Fadar shugaban ƙasa ta yi martani kan dakatarwar da aka yi wa Malam Nasir El-Rufa'i daga jam'iyyar adawa ta SDP. Hadimin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna shaguɓe bayan ya fuskanci kansa cikin wata matsala ta siyasa. Jam'iyyar SDP dai ta ɗauki matakin ladabtar da El-Rufa'i bayan ta zarge shi da saɓawa wasu ƙa'idojin da take da su. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Fadar shugaban ƙasa ta yi shaguɓe mai zafi kan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i bayan da aka kore shi daga jam'iyyar SDP. Shaguɓen dai na zuwa ne bayan El-Rufa'i ya tsinci kansa cikin matsala sakamakon dakatarwar da aka yi masa daga jam'iyyar SDP. Bayo Onanuga, mai ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru ne ya yi shaguɓen ga El-Rufa'i a shafinsa na X. Hadimin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mayar da martani ne kan labarin dakatar da El-Rufa'i daga SDP na tsawon shekaru 30. Jam'iyyar SDP ta ladabtar da Nasir El-Rufa'i. Idan dai ba a manta ba, kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC na jam'iyyar SDP ya sanar da dakatar da El-Rufa'i a ranar Litinin 28 ga watan Yulin 2025. An dai zargi tsohon gwamnan ne na jihar Kaduna da yin ƙarya ta hanyar bayyana kansa a matsayin ɗan jam'iyyar ba tare da cikakkiyar rijista ba. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na SDP, Araba Rafis Ayegneba ya fitar, jam'iyyar ta bayyana cewa El-Rufa'i bai taɓa yin rijista da ita ba yadda kundin tsarin mulkinta ya tanada, amma duk da haka yana ta bayyana kansa a bainar jama'a a matsayin mamba. Jam'iyyar ta jaddada cewa El-Rufa'i ya kasa yin rijista a matakin gunduma, wanda shine sharaɗi na farko da ya wajaba kafin a ɗauki mutum a matsayin sahihin ɗan jam'iyyar, amma duk da haka yana ta iƙirarin kasancewa cikin SDP. Wannan martani fadar shugaban ƙasa ta yi. A martanin da Bayo Onanuga ya yi, ya nuna cewa El-Rufa'i ya ƙara zama ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Ya bayyana cewa El-Rufa'i ya sake zama ɗan gudun hijirar siyasa, ya sake zama ɗan gudun hijira, a cewar Bayo Onanuga. Wannan kalmar da Onanuga ya furta tana nuna yadda siyasar El-Rufa'i ke ƙara shiga tsaka mai wuya, ganin yadda kwanan nan ya bar jam'iyyar APC mai mulki ya koma SDP.